Abin da ke ciki.
Gaskiya ne.
Wato shi Imamul Bukhari ya ce dalilin shi da ya rubuta, ka san ai shine Qur'anin su. Kaga yadda muka ɗauki Qur'ani gaskiya ne, babu shakku ciki, to duk masu ƙarya suna haka suka ɗauki Sahihul Bukhari. Kawai abin da suke gani, duk abin da ke ciki gaskiya ne. To bari mu je yadda aka yi Sahihul Bukhari ya faru. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci, a mafarki.
In ji shi.
In ji shi. Shi Imamul Bukhari ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamul Bukhari. Ya ce waƙa annani waqifun baina yadayhi, ya ce kamar ina tsaye gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar gani tsaye gaban shi. Wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, ya ce hannuna akwai fanka ina mashi filfita. Mirwaha shine mahuci ɗin wanda ake firfita. Yace hannuna akwai mahuci ina mashi firfita. Yace to wannan mafarki da nai, fasa'altu ba'd al mu'abbirin, sai na je na tambayi malaman tsubbu irin masu fassara mafarki, na je na masu tambaya. Faƙala li, sai ɗaya daga cikin malaman tsubbun ya bani amsa, ya ce i wannan mafarki naka, anta tazubbu anhul kaziba, ya ce lallai kai ne za ka riƙa ba Annabi kariya, kana hana a yi mashi ƙarya. Ya ce to fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih. Ya ce to wannan maholkin da malaman tsubbu suka fassara mani, ya ce kawai shine dalili na sai na rubuta Sahihul Bukhari a maholki fa. To ina kai yanzu da ka zo ka ce wai dariƙa da maholki ya ƙawata, yanzu Qur'anin ka ne wa Sahihul Bukhari, dan baka bambanta Bukhari da Qur'ani, tunda ka ce shi ma wahayi ne. To jiwa shi wanda ya rubuta shi bai ce wahayi ba ne Sahihul Bukhari, cewa ya maholki yayi, sai ya tambayi malaman tsubbu, kuma baka san inda walawala take ba. Caye fasa'altu ba'd al mu'abbirin, sai na tambayi wani ɓangare daga cikin malaman tsubbu masu fassara mafarki, fa qala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce man, ba a faɗi sunan shi ba, lahira baka da ma na kamawa.
Gaskiya ne.
Dan ko sunan ba a ce ba, an ce da yan tsubbu mu'abbirin su ne, baka jan ce in kuntum lirru'ya ta'burun ba, wato masu fassarar mafarki. To yanzu kai kake da bakin ka kalli dan dariƙa ka ce mai addinin shi da mafarki aka kawa shi?
Gaskiya ne.
Kai da Sahihul Bukharin gashi Tadribur Rawi ne, duk labarin cewa hadisan shakku babu wani, babu tabbaci in ba mutawatiri ba ne, duk yana cikin wannan Tadribur Rawi. Gashi dai na Imam Suyuti. Saboda haka shi addini yanzu da Allah ne ya ce, yanzu ba ga Annabi Yusuf ba ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytum li sajidin. Annabi ne kuma yayi mafarki ya tabbata.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma Annabi Muhammad ma an ba mu labarin mafarkin da ya ce ai izi yurikahumullahu fi manamika qalilan, ya ce walau arakahum kasiran lafashiltum.
Ƙwarai ko.
Kwanan nan muka karanta aye.
Ƙwarai ko.
Sannan laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina. Duk mafarki ne na Annabi ya tabbata. Amma wani mutum haka kawai ya zo ya ce ma maholki ye, kuma ya ce ma addini ya kafa ma da wannan maholkin. To kai mai ikirarin suna, kakka sake ka ƙara suka ɗariƙa ka ce addinin su na maholki ne.
Gaskiya ne.
Kakka kai in ƙara jin wannan magana, dai in ka ƙare haɗin ta wallahi zan tono wasu abubuwa cikin aƙidunku. Allah Allah, kakka ƙara haɗi, kai shiru da bakinka, kai shiru da bakinka. Saboda shi yanzu Imam Bukhari cewa da yana rubutun wai in yayi, in akwai wani hadisin da yake shakku cewa ko na Annabi ne ko na ba na Annabi ne, alwallahu yake yi, wai sai ya sallah, sai ya nafila, wai sai ya ga Annabi, sai Annabi ya gaya mashi ya ce eh, wannan hadisin ni na faɗe shi. Kai kuma zaka kallon dariƙa ka ce mashi wai yana wai maholki ne. Ga Tadribur Rawi, duk wanda ke da Tadribin Rawi ɗakin shi, da Allah ya ɗaga loka ya ɗauko shafi 52, cewa ya yi maholki yana ma Annabi firfita, sai ya tambayi ba'dal mu'abbirin, sashen masu fassarar mafarki, sai suka ce to anta tazubbu anhul kaziba, kai wai zaka ba Annabi kariya ne. Sai ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih, yace wannan abun shi ya ɗauke ni na rubuta wannan Sahihul Bukhari da ake cewa ba duk komai cikin shi gaskiya ne, da maholki ne. Ai shi yasa nake ga muku wallahi ku yi hattara, in kuka sake na buɗe wani abun, ko an ce kai dan ikirarin sunna ne, wallahi ka ba da haƙuri.
Gaskiya ne.
Sai ka ce sharri akai maka, kai baka taba ba. Da Allah rama, bari mu gaba. Barka da shigowa.
Kumala.
Barka da ƙoƙari, ya gajiya?
Alhamdulillah, sunana Musa Magaji Gurjawa da ke ƙaramar hukumar Taura, Jigawa State.
Ta Malam Musa, barka da ƙoƙari, ya Tauraya, Jigawa?
A lafiya, alhamdulillah malam.
Masha Allah, san da ƙoƙari.
Yawwa malam, sanin ku da ƙoƙari fa, Allah taimaka.
Amin, Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin amin. Malam, ni ina da tambaya.
Na'am, bismillah.
Yawwa, kamar inda Allah Ubangiji yake cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin.
Na'am.
Fa in kiftum farjala na rukubana. To, ita sallah wannan ta kamar idan kana kan mota ya take?
Wato yadda take tana da alaƙa da halin da ka samu kanka cikin shi. Kaga na farko da aka ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro, to wannan tsoron sai aka bashi, ba a warware maka cewa tsoro he na kaza ba. Kowane irin tsoro, ya Allah yan fashi ne, a yan ta'adda ne, a wasu namun daji ne. Domin shi Qur'ani yanayin faɗin shi da kamar an ce in kun ji tsoron barayi, to sai ya zama ba a baka dalili na cewa in tsoron namun daji ne ba. Amma kawai sai aka ce fa in khiftum, aka ban ma da faɗi, in kun ji tsoro farjalan aw rukbanan. Daga cikin tsoron nan ma akwai tsoron hitar lokaci. Zai iya yiwuwa ka shiga motar da baka da iko akan ta wannan motar. Kila ma ka je can yawwa, kila mota haya ce, kila ma ka je can yankin Enugu ko wani wuri inda kaburin ma kai kaɗai ne musulmi, hala kana zanna kujerar baya.
Kamar ta
Wani wurin kuma musulmin ne ma, amma baka da wannan ikon da kayi magana kuma ga adaji da kayi magana kace to ya kamata in mun samu wuri a yi sallah, sai su ce maka a ai ƙasar ake, a bari in ƙarfe 3 tai sai a hada azhar din da la'asar a game su a yi. Kai kuma baka da iko akan su.
Gaskiya ne.
To shine aka ce farijalan, ku yi akan ƙafafuwan ku in kan ƙafafuwa ne ake tafiya ake cikin wannan halin tsoro, aw rukubanan, ko kuma kuna kan abun hawa. To daidai inda kake a abun hawa, wata sa'a ya ga damar ya kalli gabas, wata sa'a ya kalli kudu, wata sa'a ya kalli arewa, kai kuma gashi zanne za ka tsaye da sallah a cikin da haka. To duk inda mota ta karkata ba ruwanka. In wata dabba ce kake hawa kanta, duk inda ta karkata ba ruwanka. Idan wurin da kake zai baka dama ka yi taimama a inda kake, za ka yi taimama, sai ka ƙudurta sallah kawai a cikin zuciyarka. Idan yanayin matsin da kake ciki ma baka da damar yin taimama, komi ka riya shi kawai a zuci. Sallan nan a zuci za ka yi ta, za ka riya ga kanan kayi ruku'u, ga kanan kayi sujada, a zuci kawai za ka yi ta. Shine ma'ana farjalan aw rukubanan din. Kuma idan ka gama yin wannan sallah, sai kuma aka tsaya a yi sallah bayan ka yi wannan abun, sai kuma aka tsaya a yi sallah, ko da akwai sauran lokaci bai da wucewa ba, to kai sallah ka ta yi.
To alhamdulillah.
Abu ɗaya za ka iya yi, kamar yadda aka ce udu ila sabili rabbika bil hikimati, sai ya zama an tsaya a yi sallah, kayi wannan sallah ko, to dan ka amuna na maka zato, sai ka je ka yi alwala, ka je ka yi nafila. Saboda ka amuna na maka zato a ce duk kowa ya yi sallah, wancan bai yi sallah ba, ina ga arne ne.
Eh, gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ka alwala ka je ka yi nafila, saboda zaman duniya iyawa ne.